أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Ni sunana Abdullahi Ibrahim, kuma ni daga Huntuwa nake. Na farko dai an nemi in yi bayani akan abin da na sani daga waƙiya da ta faru a shekara ta 2014, kimanin shekara 8 kenan. To ni na zo Husainiya ranar Alhamis, a nan na kwana Husainiya. To washe gari an raba ayyuka saboda za a yi muzahara Kudus. To aikin da aka bamu ta ɓangaren 'yan Huntuwa kenan. To ina yi ma yaro na, babban ɗana mai suna Zaharadini, ne mashi waya na ce ya baka taho ba, saboda ni nan na kwana, shi kuma ranar Juma'a ya taho. Ya ce min ga sanan a hanya. To ina ta jiran shi, ina ta jiran shi dai bai iso ba dai har aka ba da umarnin cewa a fita a tafi muzahara. Don haka ban san irin wani irin kaya ya sanya balle in yi amfani da wannan kayan in gane shi. Har aka tafi muzahara dai, aka ci gaba da muzahara har aka rufe muzahara a filin masallacin Idi. To bayan an rufe muzahara, sai kuma aka ce barazu su juya su koma Husainiya, su kuma sisters aka nuna musu hanyar da za su bi su tafi. To mun dawo akan hanyar mu ta dawowa Husainiya, muna cikin tafiya sai aka ce lalle ana waƙiya, ana waƙiya a gaban nan. Lalle sai muka dinga tahowa. To mun zo wani guri inda fadamar rake suke, sai wani ɗan uwa ya taho yana cewa jama'a a taho, a taho, har an harbi Said Mahmud. To muka tafi dai muka wuce wannan fadamar rake dai ba abin da ya sami har dai muka je Husainiya. To bayan na samu kaina a Husainiya, to da yake ni ina cikin yan traffic, to sai na ga ana ta shigo da casualty, ma'ana wa'anda aka yi rauni da wa'anda suka shahada. To kawai sai na dawo kan kwalta, sai na tsaya ina yin traffic. In na hango an ɗauko mutum akan mashin a guje, sai in tsaye da motoci, sai in ce ma masu tsare da gate ɗin Husainiya su buɗe, sai su buɗe, sai a shiga da mutum. A haka dai na ci gaba da aiki ni kaɗai, kuma har na yi bakin abin zan yi na gaji. Kuma sai na fahimci cewa duk waɗanda suke 'yan garinmu sun tafi, ni ma sai na tafi. To kafin in tafi akwai wani ɗan uwa ana ce mashi Idris Mai Gaskiya, ya wuce ni a nan ina traffic, shi ya zo da mota shi ne ya wuce ya tafi. To bayan da na ce zan tafi, sai na mai waya na ce mishi kana ina? Sai ya ce min yana aviation. Sai na ce mai to ka jira ni, ni ma zan taho. Sai ya jira ni, sai na hau mota na tafi. To daidai sanin na hau mota din, sai na buga ma yaro na waya, shi Zaharadini, sai na ce mashi kana ina? Ashe daidai lokacin ma shi an kawo shi yana cikin Husainiya. Sai na ce mashi to kaga yanda abu ya kasance, idan za ka iya tahowa gida ka taho, in ba za ka iya tahowa ba ka kwana a Husainiya, washe gari Asabar ka taho. A duk a lokacin ashe an harbe shi amma bai gaya mu ba. To sai bayan da muka taho na samu Idris Mai Gaskiya, na shiga mota shi akan hanyar mu ta tafiya Huntuwa, shi suke waya da wasu, sai ake ce mishi ai daga cikin wa'anda aka harba ma har ɗan ɗan Abdullahi Karbala. To ni kuma ina kusa da shi. To bayan sun gama waya ne sai yake ce min ka ji ma cikin wa'anda aka harba har da yaranka. Sai na ce to ni bai gaya min ba. Sai na sake buga mishi waya, sai na ce kai ashe an harbe ka amma baka gaya min ba. Sai dai shiru. Sai na ce to shikenan, Allah ya ba mu sabati. Sai na wuce gida ranar Juma'a kenan. To ranar Asabar sai na dawo da nufin in zo in zai yiwu in ma in tafi da shi gida, in tafi da shi gida. To da na shigo Husainiya sai na same shi. Abinda ma ya bani al'ajabi da ban mamaki, akwai wani dan uwa ana ce mashi Muhammad Yunus, yana kusa da shi. Ina shigo Husainiya sai shi wannan Muhammad Yunus ɗin kawai sai ya ce min shahidi baban shahidi. To kawai sai dai na yi dariya, sai na same shi. Shi an harbe shi ne a daidai wurin Agara, kuma yakan ɗan iya tashi haka ya ɗan taka a hankali a hankali. To muna nan, muna nan, muna nan, kawai sai muka ji kabbara Allahu akbar a wajen Husainiya kenan. Kawai sai muka fita, shi ma sai ya tashi zai fita, shi na ce mishi a kada ya fita, ya zauna.
Sai muka fita bakin Husainiya, sai muka ga sojoji da wannan motar tanka ɗin nan mai bindiga a sama da kuma hilo hilos guda uku, su ne a bakin Husainiya. Shikenan sai muka shiga duk muka zagaye su, muna kabbara muna kabbara. To akwai Malam Abdulhamid Bello yana cewa a saurara a saurara, yana magana da su. To bayan ya magana da su sai ce a rabu da su su wuce, sun ce ba harbi suka zo yi ba. Shikenan sai muka dawo, ni he na kwanta a tsakanin kwalta da hanyar ruwa ta gaban Husainiya, sai na kwanta a gurin na da ciki ina Allahu akbar. Gehe na kuma kan kwaltar akwai dan uwa shahid a Mala'ika Jibril kenan, wanda ake cewa Mala'ika, shi ma yana kusa da ni. To lokacin da suka yunkura ɗin nan da nihin cewa za su tafi, kawai sai muka ji harbi ko ta ina, suna ta harbi suna ta harbi suna ta harbi. Kawai ni ne ma a lokacin suka harban mun ƙafafuwa na guda biyu, amma dai ɗaya ta kare ɗaya bata kare ba. To anan aka ɗauke mu aka kai mu Husainiya. Daga nan kuma aka ɗauke mu aka kai mu asibitin Wusasa. A nan dai aka yi mana ayyukan da aka yi mana. Kuma a ƙarshe dai Allah ta'ala ya azurta ni daga cikin wa'anda Saidi ya tura Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a can aka yi mana aiki. Duk da yake dai har yanzu dai kafa ta wuri akwai inda nake jin dai ba daɗi. To a ƙarshe shi wannan ɗan nawa da shine babban ɗana, kuma daga baya Allah ta'ala ya azurta shi da shahada a wannan waƙiya da aka yi ta Yalle su. Kuma inda na samu tabbacin shahada shi shine akwai wani ɗan uwa wanda ya ce tare suka kwanta a cikin gawawwaki, bayan ya miƙe sai ya gan shi. Sannan shi kuma amirin yan uwa na garinmu Malam Muhammad Rabi Abdullahi ya ce ya gan shi an ɗago shi kamar yadda ka san a ɗauko tsumma a zuba ruwa, ruwa na zuba ƙasan tsumma nan, to haka jinin shi yake tsiyaya. Kafin sannan kuma shi ɗin ya kira ni kamar ranar Asabar kenan a Gelle su, sai yake ce mun babanmu an ce a fita muzahara saboda abin nasu yana ƙara ƙaruwa. Sai na ce mishi Allah ya ba mu sabati. Bayan wasu 'yan awoyi kuma sai ya ƙara kira na, sai ya ce min lallai baba sun kusa su ci ƙarfin mu, a samu cikin addu'a. Nan ma na ce Allah ya ba mu sabati. Washe garin Lahadi sai ya kira ni sai ya ce min baba an harbe ni a kafa kuma kafar ta kare. Nan ma sai na ce mishi Allah ya ba mu sabati. Iyakar maganar da muka yi da shi kenan. Daga nan kuma ba mu ƙara magana da shi ba har zuwa yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.